Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne kamar yadda kuka sani wanda muka kiran masu ruwa da tsaki ko wasu waɗanda suke da riƙe da madafun iko ko waɗanda Allah ya ara ma wata dama ko kuma masana a wasu ɓangarora daban-daban domin ba da dama a tattauna maudu'ai daban-daban waɗanda suke da tasiri da alfanu ga rayuwar al'ummar mutanen Zamfara. Kuma manufar wannan shirin shine ilmantar da jama'a da faɗakar da su akan haƙiƙanin yadda al'amari yake. Mafi akasari mukan tattauna maudu'ai waɗanda suka shafi sha'anin tahiyar da gwamnati, siyasa ko kuma al'amuran yau da kullum waɗanda suka jibanci al'umma. Manufar wannan shirin, kamar yadda na faɗa muku dai, shine mu ilmantar da al'umma akan haƙiƙanin yadda al'amari yake ko kuma akasin su yadda suke kallon al'amura. A yau za mu yi tattaunawa akan sabuwar masarautar nan da majalisar dokoki ta jihar Zamfara ta aminta da ƙirƙirowa, ɗaya daga cikin masarautu guda biyu, wato masarautar 'Yan Doton Daji. Idan za ku iya tunawa, kusan shekara guda da ta gabata a nan ɗakin an samu cece kuce tsakanin masana guda biyu akan lokacin da aka ƙara bayyana yunƙurin ƙirƙiro wannan masarauta. A nan ɗakin Alhaji Suraju Santurakin Tsafe a madadin a wasu yankuna na masarautar Tsafe ya zo nan ya yi kakkausar suka ga gwamnatin jihar Zamfara da kuma ba da hujjojin shi na cewa ƙirƙirar masarautar 'Yan Doton Daji da gwamnatin Bello Matawalle ke yunƙurin yi ba wani abu ba ne bayan ana ƙoƙari a tarwatsa tarihi na masarautar Tsafe kuma a cima masarautar Tsafe mutunci, bisa hujjojin shi da ya ba da, domin a cewar shi garin 'Yan Doton Daji bai da wata dangantaka da masarautar Tsafe. Surutan da Sanata Kabiru Garba Marafa ke yi a ta bakin shi na cewa babu abin da ya haɗa su da masarautar Tsafe, ya ƙalubalanci sanata cewa ya koma faɗa mai tarihin gidansu, domin ita asalin 'Yan Doton Daji ba ta da alaƙa da garin Gusau, kuma ya ba da historical narrative na yadda garin 'Yan Doton Daji ya kahu da yadda asalin shi ita yadda garin 'Yan Doton Daji ya kafu da dangantakar da aka 'Yan Doton Daji da masarautar Tsafe, da kuma yadda ya bayanin irin level na movement na sarkin Katsinan Gusau Sambo Ɗan Ashafa, yadda ya faro da movement nashi daga masarautar 'Yan Doton Daji zuwa Wonaka zuwa a garin nan na Rawaya, har abin da Allah ya kaddare zo ya settling finally a garin Gusau. Ya ba da dogon tarihi inda ya bayani ya tashi fahimta cewa bai ga dangantakan masarautar 'Yan Doton Daji da garin Gusau ba. Don haka yunkurin da Sanata Marafa ke yi na cewa sai ya raba 'Yan Doto da Cahi saboda bai fahimci tsarin tarihi ba ne. Nan kuma ɗaya daga cikin 'ya'yan masarautar Gusau, Alhaji Aliyu, ya zo ya mashi raddi cewa Santuraki gaba ɗaya tarihin da ya bai tarihi ne wanda adda sama da ƙasa, kuma ya kasa yin matsaya tsayayya wadda za ta sa mutane su fahimci dalilin shi na cewa masarautar 'Yan Doton Daji ba ta dangantaka da masarautar Gusau. Shi ma ya ba da nashi dogon tarihi. To haraka dai ce ta masana, kuma haraka ce wadda ta jibanci harkar sani da ilimi. Yau muna karɓar bakuncin Alhaji kuma Alhaji Sanusi Mayana yana a wannan ɗakin. Za mu tattauna akan wannan mataki na gaba da majalisar dokoki ta ɗauka na aminta da ƙirƙiro masarautar 'Yan Doton Daji. Za mu so mu ji daga gare shi. Shin a matsayinsu na 'yan sarautar Gusau ya suka ji da aka ce an ƙirƙiro masarautar 'Yan Doton Daji? Shin gaskiya ne a tarihance 'Yan Doto ba ta da alaƙa da Gusau? Sannan ita yanzu masarautar ta 'Yan Doton Daji, wanda title za mu ba sabon emir wanda za a yi? Domin already dai mutane na ta mamaki cewa suna jiran su ji sunan da za a baiwa sarautar, domin already muna da 'Yan Doton Tsafe wanda shine mai martaba sarkin Tsafe. To don haka shin shi yanzu sabon emir na 'Yan Doto za a kira shi 'Yan Doton 'Yan Doto ne, ko za a kirkiro mashi nasu sabon title? Da dai wasu abubuwa waɗanda suka jibanci wannan mataki da majalisar dokoki ta ɗauka da yunƙuri na raɗe raɗin bore da muke ji wanda al'ummar Tsafe za su yi. Allah taimaki ga muna maka barka da shigowa a wannan ɗakin namu karo na farko a cikin wannan shiri namu.
Doctor, ni ma ina ma barka da zuwa.
Suna na Anas Sani an kani zan ja akala wannan tattaunawa tare da abokiyar gabatarwa ta Saratu Muhammad. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin wannan shirin kai tsaye. Nan kaɗai majalisar dokokin jihar Zamfara satin da ya gabata ta aminta da ƙirƙiro masarautu guda biyu. Akwai masarautar Bazai, akwai kuma masarautar 'Yan Doton Daji, wanda shi ya kawo idan gwamna ya samu doka hannu muna da masarauta 19. A matsayinku na 'yan sarautar Gusau, ya kuka ji da aka ce an ƙirƙiro masarautar 'Yan Doton Daji an bata emirate?
To, a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
A matsayina na ɗan sarauta Gusau, wanda Maya na Rufa'i ya haifa, Maya na Rufa'i ɗan ɗan Sarkin Katsina Murtala, Murtada ɗan ɗan Sarkin Katsina Modibbo, Modibbo ɗan ɗan Sarkin Katsina Sambo ɗan Ashafa. Ina da dama, kuma na zaɓi wagga dama na taho domin yi wannan jawabi. Ni ban taɓa majin farin ciki ba duniya irin yin sarautar 'Yan Doton Daji, masarautar 'Yan Doton Daji.
To hujjojin ka, ranka ya daɗe.
Na ɗaya dai, Ashifa tun kafin bayyana Shehu Usman ɗan Fodiyo ya yo hijira daga Borno ya dawo Ɗan Doton Daji domin an san wilaya ta Shehu Usman ɗan Fodiyo. Na an ka auri uwar Sambo, na an ka haihe shi.
Cikin 'Yan Doto.
Cikin 'Yan Doton Daji. Kuma an ka zo an ka yaƙi 'Yan Doton Daji tare da Sambo, kuma an ka ci ta a tafkin Kwaɗo. Kuma Shehu Usman ɗan Fodiyo ya mallaka ma Sambo Ɗan Doton Daji. To yau Allah mu ya gwada muna gashi an mata masarauta mai cin gashin kanta. Allah shi yahe ma Bello Matawalle gwamna, Allah shi yahe ma 'yan majalisa, Allah shi taimake su.
Don haka ku kun gamsu?
A mu mun gamsu, a mu mun gamsu.
To mu je, Hajiya.
Ranka ya daɗe, akwai masu ra'ayin cewa ƙirƙiro masarautar 'Yan Doto siyasa ce, domin asalin tarihin na 'Yan Doton Daji bai da alaƙa da Gusau.
Ha, to a ce maki an haihi Sambo 'Yan Doton Daji, kuma ya hau 'Yan Doto, ya hau yaƙi da shi da Sarkin Musulmi Muhammadu Bello, yana kwamandan Shehu Usman ɗan Fodiyo, an ci 'Yan Doto da shi, ki ce bai da alaƙa.
Eh, ai alaƙa tsakanin 'Yan Doto da Gusau muka son ka.
A alaƙa 'Yan Doto da shi ne zan faɗa ma.
Saboda ai ga bayanin kai Na.
Alaƙa 'Yan Doto da Gusau. Na an ka haihi Sambo. Kaji? Bayan ya yi wilaya ga Shehu ɗan Fodiyo.
Na.
Ta ga madarallahu bi rahmati.
Na.
An ka taho kuma an ka ci 'Yan Doto. Kuma an ka ba shi wakilci 'Yan Doto. Kaji? Tsangwama ta dame shi. Ya bar 'Yan Doto ya koma Wonaka. Da Wonaka ya yi Rawaya. Da Rawaya ya sare Gusau. To ana cewa su da alaƙa?
Akwai alaƙa.
Alaƙa fa kace.
Eh, yanzu ai alaƙar da nake magana, alaƙa ta sarauta. Domin yanzu mai kallon wanga shirin naka abin da zai ce, to idan muka ce we should go by wanga tarihin da ka basuwa, to me yasa yanzu 'Yan Doton Daji take cikin Tsahe?
Yawa! To makirci.
Kamar wanda iri, yi ma al'umma bayani.
Yawa. To, ka san shi abin da ya gabata wani abu ba a buɗe shi.
Eh, amma unhwanin tarihi don a ilmantar da al'umma.
To ai Yarima shi na nan. Sai ka kira Yarima shi faɗa ma dalilin da yasa ya ɗauko garuruwan Gusau waɗanda suke tun zamanin Sarkin Katsina Mai Akwai. Irin su Warawara, Bawa Ganga, Wanke, Keta, abin da yasa ɗauko su daga masarautar Gusau mai da su masarautar Tsahe.
Eh, amma dole kuna da tarihi, ranka ya daɗe.
A'a, wai
kuma unhwanin zaman ka nan mu ire-iren mu.
A'a, wai misali.
Na.
Ai ka san za ka yi abu wani mai hujja, wani mara hujja. Har zuwa ga Sarkin Katsina Mai Akwai. Ina ma maganar 1930.
Na.
Da Warawara, da Bawa Ganga, da Ɗan Jibga, da ya Kuncin Kargo da Keta, duk ƙarƙashin Gusau.
Kuncin Kalgo. Su ne ake ce ma yankin sauri.
Su ne ake ce ma yankin sauri. Makircin siyasar Yarima ya ɗauke su ya mai da su can.
Eh, amma ka san kwamiti ya sa fa kamin a ƙirƙiro masarautar Kun bi recommendation da kwamiti ya bashi.
To kwamiti. To
don ban tunanin shi ɗaya buga riga ta ce ya yanka nan zuwa nan ya mai da su. Misali.
To salamu alaikum. Ba a yi polytechnic Mahura ba?
An yi.
Unanimously, Malam Yahaya Abdulkarim ya ɗauki polytechnic ta Mahura ya kawo Mahura. Ba a yi university ba? State university.
An yi.
Ba a ɗauke ta aka kai ta Mahura ba? Abdulaziz Yari. Unanimously. To ai son rai ne. Shi ko wanga gwamnan Ubangiji Allah ya gwada mai abun da an kai bai kamata ba. Ƙasashen Gusau da an ka ɗiba na Gusau, ƙasar Gusau an ka ba Tsahe ba daidai ba ne.
Saboda akalla sun shekara 100 ƙarƙashin Gusau. Ya tattaro su mai kai da su inda suke. To akwai ma adadi irin Bello.
Allah ya taimake ka. Shin yanzu da wani title sabon emir na 'Yan Doto, tun da already muna da title ɗin 'Yan Doto ga Sarkin Tsafe?
'Yan Doton Tsafe. Because an ta muna ga tambaya.
Marafa. Ai Marafa yake.
So yanzu za a yi Marafan 'Yan Doton Daji.
Marafan 'Yan Doton Daji. With capacity na emir.
Na emir. Okay.
Marafa.
To it's clear. So yanzu tambaya ta gaba. Wanne yankuna ne yanzu za a yanka ma masarautar?
Duk yankunan da an ka sani suna ƙarƙashin Gusau, waɗanda makircin siyasa ya jawo ya mai masarautar Cahe. To ai da Cahe ƙarƙashin Gusau take.
Ƙwarai ku, sadda ana abun ga
Recently ma. To ko zamanin Jebi ya ko. Ai Gusau ita a Emirate Council ba Cahe ba. Yari mai zuwa waɗanga
sarautu.
Sarautu. Kici shege da gungu. Ya za ka ɗauka ƙasar Gusau ka ba Cahe? Tun da 'Yan Doto has been existent tun zamanin Madayana.
Ƙwarai ku.
University ce. Wadda kin ka sa Al'azhar haka take. Duk duniya babu inda ba a zuwa 'Yan Doto a ɗauki karatu.
Ƙwarai ku.
To kuma abun da as sarautar Usmaniya ba jahilci ba, ba tsahi ba, ba daɗewa ba. Abun da a ita musulunci da kawo su. Suka riga ta Muhammadu Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Za a da babu wata magana.
So yanzu ranka ɗe, tambaya ta gaba da muka so shine akwai raɗe raɗin za a yi bore. Mutanen yankin Tsahe suna raɗe raɗin za su yi bore domin suna ganin gwamnati ba ta yi masu adalci ba, ɗiban wani yanki na masarautarsu ta bashi emirate gashin kai.
Shin wai Me Allah alƙalin da ya ce a mayan da wanda an kai masata kayan shi?
Babu lahi, Allah ta Eh, ai raɗe raɗi ne muke ji.
To ya za ka wagga magana? Ƙasar Ƙasar Gusau ce. Yanzu akwai shirmen da ya kai ga a ɗebe 'Yan Doto a mai ƙarƙashin Cahe. Wadda duk suka ji su Cahen, mutanen Cahe. Na baƙin cikin an yi zo an yi wanga adalci. Haka mun ka ji sadda an kai muna rashin adalci. An hakwashi sarautar masarautar Gusau an haka Cahe. Amma mun ka bi mu Allah. Babban kiran da nake ma mutanen Cahe su san Allah, su gane Allah shi adda mulki, shi ka ba da mulki inda ya so, shi kuma ka cire shi inda ya so. Su yi haƙuri. Bore ban hana kowa ya bore ba. Ko kwana lahiya mai aka ja?
Shi ya so.
Shi ya so. Amma kana nufin His Excellency ya yi misjudgment da excellency wanka ce. That means all his actions are excellent. Yan majalisa, honorables, su zauna su yi decision. Sannan wani talaka ya taho, to talaka zaɓen sarki ya kai ko raba ƙasa ne. On ƙarƙashin wisdom ɗin da Allah ya ba su.
Gwamnati ce ta demokaradiyya ake yi, babu enforcement.
To Demokradiyya hauka ce.
Ba dole.
A'a, demokradiyya a'a da haka ja.
Harkar demokradiyya.
To abinda an baka sani ba. Ko sadda manzo Allah ya wafati.
Sallallahu
Iya sallallahu alaihi wasallam, iyakar demokradiyya kenan ko? To gida uku na kafa halifa. Ai babu 100% demokradiyya. Shi ne sa ka ji APC suna magana consensus direct vote da sauransu da sauransu. Ai akwai inda aka ce ya kamata in jaye ma anka. Saboda ɗana ne. Bai kamata in jona issues da shi ba. Demokradiyya ce. Saboda iyakar gaskiyar magana mun gode. Bore ko su su. Ai ko kwan lahiya shi su. Gwamnati ai maganin kowa ta kai. Kaji?
Haka ne.
Ko a tsaheta na ta hau yaƙi ta zo ta yaƙi musu.
A to ai an bai yaƙi yanzu kai da kai.
To tunda an bai yaƙi sai a koma ma gaskiya. Constitutional right. Saboda wannan executive power ce. Gwamna yana da ita. Yan majalisa kuma not only that ba su yi violating ba, sai da sun haka majalisa sun ka zanna sun ka tattauna sun haka abin da ya dace sun kai. To an ka inda ba dai son rai ba da son hanta da son gidibe da son hanji. To sai bore. Shi ne sani kira ga shugabanninsu, yana kira ga ɗan doto Tsafe, yana kira ga wannan permanent secretary da ake shi.
Wanne daga cikin Allah ta
Wannan permanent secretary wanda adda Local Government Service Commission.
Ok, Haruna Sallau.
Haruna Sallau.
Wazirin Tsafe.
Wazirin Tsafe. Da Allah su kira mutanen su su hankalta. Gwamnati tana nan da sirrin duk wanda ka ingije ingije da kicishi da shege da bango. Allah ya zanna lafiya. Mu masarautar Gusau ba mu da ja. Sanda an ka ɗauki mu aka kai mu ci ai mun bi. Allah Ubangiji ta'ala yanzu ya kai da mu ya ba mu independence namu. Su ya zamani jujjuya shi.
To ranka daɗe, muna godiya da ka samu dama kai muna wagga a tattaunawa.
Allah shi gode. Sannan ina da ƙarin bayani.
Na'am. To bismillah.
Kabiru Marafa bai da wani guri. Sanusi Mayana bai da wani guri wanda ya wuce wanga da Allah ya cika mana.
Yanzu you are fulfilled kai da Da kai da shi.
I am fulfilled. Na yahe ma Bello duniyar lahira Matawalle.
To haka shi ma Yarima ana fatar ka yahe mai tunda kuskure ne.
To Allah ya sa ya zo da abun da zai sa ya yahe mishi.
Eh, wai tunda Allah ya biya ma buƙatar ta hanyar wani.
Eh, to Allah bai, well, I don't have any problem with him. Ban da problem da Yarima, amma dai ina da problem da wanga abu wanda Bello zo gyara. Allah shi gyara mai gida dai. Allah shi cece mu. Allah ka mana.
To wacce godiya za ka yi ma shi distinguish?
Wani?
Tunda dai ya yi ta agitating shi sanata.
A To kuma Kabiru Marafa ni ai ban da baki mai magana.
Misali.
Illa Allah ka yahe Marafa Garba. Koyo shi na buɗe baki cewa kai Allah ka yahe Marafa Garba. Don da Allah bai ba mu Kabiru Marafa cikin Bani Sambo ba, da yanzu muna bima muna bumburu.
To.
Ah, to riga ubanka an shi. Wani ya ta ya an so ya baka ubanka. Akwai wanda ya kai shi balle ya yi shi. Allah ka yahe maka Kabiru Marafa.
To masu kallon mu, a kun saurari a mai alfarma Alhaji Sanusi Mayana a cikin wannan ɗakin namu inda muka yi tattaunawa gajeruwa akan murnar da yake yi da kuma godiyar da ya ga mai daraja gwamna akan ƙirƙiro masarautar 'Yan Doton Daji da ya yi, wanda kuma a bayanin da yana nuna an dawo an sake raya tarihin Bani Sambo kuma an darajarta gidansu bisa ga ƙwace wanda shi ya yi kirarin an yi musu na ɗauke yankin wani tsagi na masarautar Gusau aka kai masarautar Tsahi. Allah taimake ka, muna godiya. A madadin abokiyar gabatarwa ta da dukkan wanda suka saka hannunsu, ni Allah Sani an kada ke ce muku masu.
Na gode.